Alhairai guda 10 na mafarkin dafa abinci a mafarki. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirinmu na fassarar mafarki. Yau muna ɗauke da bayanin alkhairai guda 10 na yin mafarki ana dafa abinci. Mafarki musulunci ya bashi kulawa matuƙa da gaske. A jiya na sanya mana bidiyon babban malami, wato Sheikh Prof. Umar Sani Fagge Kano, inda yake bayani akan mafarkai kamar yadda muka sha yi a baya, cewan shi ru'uya wato rasa'il, saƙonni ne daga Allah zuwa ga bawansa wanda suke ɗauke da ko dai bushara ko kuma gargaɗi ko tunatarwa ko ilmantarwa, duka a sanar da kai wani abu wanda yake ɓoye, wanda yake gaibu ne, Allah ya shamakance mutane ga barinsa, kai sai a sanar da kai, kuma sai kaga abunda ka gani ɗin ya faru, imma ya faru directly ko kuma indirectly, wato ya faru daidai yanda ka gani a mafarki ɗin kwabo da kwabo, ko kuma kaga ɗan wasu canje-canje wanda za su nuna maka cewar ai wannan abun a mafarki kenan, mafarkin ka kenan abunda yake nufi. Da yawan mutane wasu ba'a fassara musu mafarki ba ma, da kansu suke gane cewan ai wannan mafarkin abu kaza yake nufi, ko kuma wannan abun da na gani ai shine mafarki na, kuma hakan ne. Saboda haka da irin jawo hankali da ake yi dangane da fassarar da masu fassara, akwai masu fassarar mafarki da yawa, da yawa ana kawo min ƙorafi cewan masu fassarar mafarki suna yin wasu abubuwa. Muna kira wanda zai fassarar mafarki ya tabbatar wato zai yi ne da abunda yake ilimin ya tanadar. Sannan kuma abunda ake tambaya a fassarar mafarki bai wuce aure, misali ace kana da aure ko kina da aure, baki da aure ko baki da aure, kin taɓa aure aka sake ki, ko ka taɓa aure kayi saki, ita dai mace ma itace ake wa wannan. Sai kuma ina ga dai shine zaka ga ance fassarar mafarki ga wanda bai da aure, ga wadda bata da aure, ga mai aure da wanda yake da aure namiji, da kuma mai ciki, sai kuma su ce muɗallaƙa wadda aka saka. Iyakar galibi abunda ake tambaya kenan. Amma batun meye aikin babanki, meye aikin babanka, meye sana'ar sa, mijinki meye sana'ar sa, meye kaza kaza, galibi dai da wahala kaga fassarar mafarki yana da wannan alaƙar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ga wannan alkhairan. Na farko dai, idan aka ɗora abinci har aka ga ya dahu, tun daga ɗorawa har aka ga a mafarkin ya dahu, to wannan wato yana nuna abunda kake so ka cimma zaka cimma wani abu, domin lokacin da ka ɗora abincin zaka dafa, ai meye manufarka? Manufarka ya dahu. To kuma sai ya dahu ɗin. To wannan yana nuna cewar abunda manufofinka da kake so ka cimma zaka cin musu. Abu na biyu, har to kafin nan, shi kuma ka ɗora abinci ya ƙi dahuwa, to shi kuma wannan wato ka ƙara zage dantse manufofinka wannan lokacin da kake ganin koda kana ganin ka gama shirya planning ɗin komai, kamar abubuwan jira kake kawai ka samu abunda kake so, to in kai haka kai wannan mafarkin, to ana sanar da kai cewar ka ƙara shiri ko ka ƙara dagewa ko ka ƙara bibiyar al'amuran, amma dai ba su kai inda ake so su kai ba. In ka bi kuma zaka gani. Na biyu kuma, dafa shi arziki ne. Dafa abinci arziki ne. Shi kuma dahuwarsa cikar arziki ne da kuma saduwa izuwa arziki. Wato dafawar kawai arziki ne.
Shi kuma har ya dahu ɗin, shi kuma arzikin zai cika kenan, kuma zaka sadu izuwa arzikin. Na uku, wato dafa abinci yakan yi nuni kana zaka shirya ka shirya wani lamari. Kana ƙoƙarin shirya wani al'amari ko fara wani al'amari. To idan baka gama dahuwa ba ka farka, to baki gama dafa shi ba kika farka, to yana nuna cewar al'amarin wato za a fara amma ba za a kai ƙarshe ba. In kuma aka kai har ƙarshe ya dahu, to shima al'amarin za a fara shi tun daga farko har ƙarshe. Na huɗu, yakan ɗauki bidayatul mashru', wato an ce bidayatul mashru' fara wani project. Project ya iya yiwuwa gini, ya iya yiwuwa kasuwanci, ya iya yiwuwa wata sharaka, kamfani da shauransu. To shima gwargwadon yadda aka ƙarke dahuwarsa da rashin dahuwarsa, to da shi zaka gwada kaga yaya al'amarin zai kasance. Na biyar, dafa abinci yakan yi nuni a bisa taghyiru nahjil hayat, wato sauyawar tsarin rayuwa. Yadda kake gudanar da rayuwarka a wannan lokacin, to zata canza, zata koma wani tsari wanda yake na daban mai kyau. Sannan na shida, idan ka dafa abinci ko kika dafa abinci kika ciyar da shi ga wani, kika bawa wani ko kika bawa wata, to wannan yana nuni wato shi wanda kika ba ɗin nan damuwarsa ce, yana da wata damuwa zata tafi. Idan kuma ka ciyar da ahalin gidanka ko kika ciyar da ahalin gidanki, bayan kin dafa kuma sai kika raba abincin a gida, duk mutan gida kika ba, to wannan yana nuni ke mai ƙoƙari ce wajen wato su samu kwanciyar hankali a future ɗinsu, rayuwarsu da zata zo nan gaba. Idan kuma talakawa kika ciyar ko ka ciyar, to wannan yana nuni mutum yana ƙoƙarin yadda zai ya samu lahirarsa ne. Na bakwai, abinci mai daɗi. Dafa abinci mai daɗi, to wannan mutum yana nuni wato ya ba duniya muhimmanci matuƙa da gaske. Sannan na takwas, wato rashin iya dafa abinci, to yana nuni mutum bai iya managing ɗin rayuwarsa, ma'ana bai iya gudanar da rayuwarsa yanda ya kamata. Bai iya managing ba. Sannan kaga kana dafa abunda baya dahuwa kaman dutse, ka ɗora dutse ko kin ɗora dutse kina dafawa, to wannan yana nuni wato hanyar da ya kamata ka bi tayi gabas, kai kayi yamma. Ana gaya maka in tsari ne kake gudanarwa na kasuwanci, wannan tsarin da kake yi wato yayi hannun riga da cimma muradanka, sai ka canza salo, ka canza tsari. Kowane irin tsari kake bi na rayuwa, sai kaga kana mafarki kana dafa dutse ko kana dafa abunda ba zai dahu ba, to yana nuna maka cewar wannan tsarin da kake tafiya na rayuwa ba daidai ba ne ba, ka canza tsari. Sai na 10, idan mutum yayi mafarki yana yin dahuwar da garwashi coal ɗin nan, yana dafa abinci da shi, to wannan yana nuni mutum yana ƙoƙarin bin hanyoyin sababi don biyan buƙatun al'amuran rayuwarsa, kuma akwai alamun nasara. Musamman idan an dafa abincin a garwashin ya dahu, to akwai alamun nasara. Hanya ce wadda kake bi wadda take daidai kuma wadda zata kai ka zuwa ga cimma muradanka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.